Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana in watan Muharram ya kama, yana azumtar mafi yawan kwanakin wannan wata, musamman kuma ranar Ashura. Ya yi alkawarin idan Allah maɗauki ya kai shi wani lokaci, wato shekara da za ta biyo bayan wani lokaci, ya faɗi wannan, ya ce in shekara ta zagayo zan yi azumin 9 ga wata kafin 10 ga wata don saba wa Yahudawa. Wannan dai hadisai mun sha magana a kansu, kun sha jin su. Abinda aka sunnanta kenan, ba a sunnanta baƙin ciki ba, ba a sunnanta farin ciki ba. Baƙin ciki irin yadda masu addinin Shi'a suke yi, da sanya baƙin kaya da zaga gari, ana zagayawa ana wasu surutai wanda ba su da asali, al'adu ne waɗanda ba na musulunci ba aka ɗauko aka cusa a cikin musulmi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana shine yin azumi. In dai ana san Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban baiti, shugaban ahlul baiti, to abinda ya faɗa shine ba zagaye gari da baƙin ciki ba. Baƙin ciki da su masu addinin Shi'a suke a wannan karo, kasancewar shine watan da aka kashe Sayyidina Hussein radiyallahu anhu zulman wa udwana, wanda wannan ba abu ne da za a yi baƙin ciki har a riƙa ji kai ciwo ba, wanda shi ma kuma kamar yadda za ku gani a wasu ƙasashe suna yi in wannan lokaci ya zo, har da dukan jiki, a sa wuƙa ana yanka yara ƙanana, ana yanka musu goshi wai su fidda jini irin yadda Hussein ya fidda jini. Asalin wannan harka da ta dukan jiki da ake kira tatbir da kuma ta bugun kai, akwai riwaya da aka ruwaito a littafin Shi'a cewa Zainab yar Ali bin Abi Talib, yar uwar Hussein, lokacin da aka bata labari cewa an kashe shi, ta buga kanta a jikin abun hawanta, raƙumi, har ta ji ciwo. To wannan ruwa ita kaɗai ce duk littafan Shi'a suka dogara da ita asali, duk abin da ba ita ba ƙarin bidi'a ne akan bidi'a. To ita kanta majahil da suke cikin waɗanda suka rawaito wannan ƙissar suna da yawa, ba ta da asali, ba ta da dalili, ko a mizanin Shi'a ba ta inganta ba, a mizanin ruwayoyi na Shi'a. Shi ko abin da ya shafi dukan jiki, ka sa wani abu ka daki jikinka, wanda suke kira tatbir, malaman su na zamanin yanzu sun tabbatar da cewa 'yan Shi'a 'yan asalin Indiya su suka shigo musu da shi daga cikin addinin Indiya. Cikin addinin Indiya akwai ranar da suke wani biki, suna jan ƙasa suna bugun jikinsu, da kuma asalin addinin Majusanci na mutanen ƙasar Farisa, wato Iran, da can kafin zuwan musulunci, yanzu sun shigo da su na tsallaka wuta da taka wutar da ƙafa. Mutum ya shimfiɗa garwashi ya taka da ƙafarsa wai ya sha wahala irin yadda Husaini ya sha. Wannan duk wahalar banza ce, ba ta da asali, ba lada a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ayi ba, Aliyu bai ce ayi ba, babu riwaya da ta inganta wallahi daga Aliyu ibn Abi Talib cewa wannan abun addini ne, ballantana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka jama'a, bauta wa Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi masa da'a, wannan shine addinin musulunci. Duk wanda ba Allah ba manzon Allah bai shar'anta wa mutane su bi wani abu kuma ya zama ba shi da asali daga addinin Allah, to wannan shine farkon bid'a, kuma daga nan har a shiga wani abun daban. A yanzu za ku ga abun ya ci gaba, ko in ce ya ci baya, dan ba ci gaba bane. A wasu ƙasashen an koma yanzu ana yin tafiya mai nisa zuwa Karbala da rarrafe, da rarrafe. Yau a wannan shekarun baya ne da suka wuce rarrafen, yanzu an ƙara matsowa kuma jan jiki ake yi. Mutum yana buga kansa a ƙasa yana jan jiki, zai wuni yana haka. Wasu su mutu ana bin su wai da ambulance.
Wanda ya kasa a sa shi abin nan. To jahilcin da kuma maguzancin da cikin wannan harkar, da kuna ganin abin da ake a wasu ƙasashen, da za ka kyamaci wannan abin har abada, ba abin da zai haɗa wani naka da shi, ba wai kai ba ma. Saboda da mamaki a ce mutanen da suke da professors wayayyu, kaga inda ana cewa wayewa ta duniya, ka ce dan boko ko yawwa, yana nisantar duk abin da yake akwai wauta a ciki da rashin wayewa. To sai kai mamakin mai shi a iya faɗa hannun malaminsa, duk wani farfesancinsa da iliminsa da bokonsa duk mantawa yake, sai zama wani katon jahili bawa, sai da aka yi da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare, Allah ya tsare wannan abun. Har mu kuma nan da ƙasar Hausa sai riƙa amfani da wasu al'adu, wai a ɗora wasu ƙoraye da menene, wai kayan gara Fatima za a je a kai. Fatima ba a Muharram aka auren ta ba, ballantana ba abin da ya haɗa ta da wannan zancen. Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya shiryar da su. To mu je.